إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa musulmi, kama yanda kuke gani a rubuce cewa bikin maulidi bid'a ne a addinin musulunci. Ƙagaggen abu ne, fararren abu ne marar dalili a cikin shari'ar musulunci. Bid'a ce. Ita kuma bid'a ba ta kusantarwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da yake kusantarwa zuwa ga Allah shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da al'umma. Duk abin da ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne ya koyar da mutane ba, to wannan abu ba zai taɓa kusantar da su zuwa ga Allah ba. Abin da yake kusantar da mutane zuwa ga Allah shine abin da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Ina fata muna fahimta. Da haka ita bid'a ba za ta taɓa kusantar da mutane zuwa ga Allah ba. Ba abin da zai kusantar da kai zuwa ga Allah sai abin da kai aiki da shi na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka bikin maulidi bid'a ne, kama yadda malaman musulunci suka yi ijma'i. Bikin maulidi bid'a ne. Abu na biyu, duk wanda ya mutu a lokacin bikin maulidi ya mutu a tsakiyar saɓan Allah, ya mutu yana cikin saɓawa Allah, ya mutu yana cikin fito na fito da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan musulmi ne, mun masa addu'a, mun masa istighfari, mun roƙi Allah ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa, to kuma za mu faɗakar da sauran 'yan uwa musulmi su ji tsoron waɗannan ayyuka na saɓan Allah, domin mutuwa za ta iya riskarsa akan waɗannan ayyuka kama yanda ta riski suwa ne akan waɗannan ayyuka. Shi musulmi duk inda yake, matuƙar ya mutu akan musulunci, to ana yi masa istighfari, kuma ana roƙa masa Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, ya gafarta masa, ya kankare masa kurakuransa. Amma abin da nake so mutane su gane shine, babu wanda ya isa a faɗin duniya duka, babu wanda ya isa ya hana mu bayanin cewa maulidi bid'a ne, kuma mutuwa a wajen maulidi muguwar mutuwa ce. Mutuwa a wajen maulidi, mutum ya mutu ne tsaka da saɓan Allah. Wanda ya mutu a wajen bikin maulidi ya mutu yana tsaka da saɓan Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ba da muna fahimta, dan ya mutu yana da aƙidar cewa akwai abin da zai iya kusantar da mu zuwa ga Allah ko da manzon Allah bai koya mana ba. Mu kuma muna cewa ƙarya ne, ƙarya ne. Babu abin da zai kusantar da mu zuwa ga Allah sai wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu. Ina fata muna fahimta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya bai bar wani aikin alkhairi da zai kusantar da mu zuwa ga Allah ba sai da ya koya mana. Ma taraka khairan illa dallana alaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar wani alkhairi ba face ya kira mu zuwa ga aikata shi. Wala sharran illa hazzarana minhu, ko kuma anzara minhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar wani sharri wanda zai cutar da mu a addini ba ko a rayuwar mu ta duniya face manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a bari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mu. Da haka ya zo mana da addini cikakke. Yadda da wani abu wanda ba manzon Allah ne ya zo da shi ba, tuhumar cikar addinin manzon Allah ne.
Tuhumar cikar addinin manzon Allah shine bid'a, mugun aiki ne, yafi komai muni a wajen Allah. Babu laifin da ya kai wannan girma a wajen Allah. Ka soki cikar addinin da manzon Allah ya zo da shi, ya zama na baka yadda cewa manzon Allah ya zo da cikakken addini wanda baya buƙatar ƙari ko ragi ba, wannan laifi ne babba a wajen Allah subhanahu wataala. Ina fata muna fahimta. Shi yasa nake faɗa nake maimaitawa, duk faɗin duniya babu wanda zai hana mu bayyana cewa maulidi bid'a ne, babu wanda zai hana mu bayyana cewa waɗanda suka mutu wajen maulidi sun mutu suna tsaka da saɓan Allah, sun mutu suna tsaka da saɓan Allah, saɓan Allahn da ya fi duk wata kabira da kake tunani. Duk wata kabira da ka sani cewa Allah ya haramta ta, to waɗanda suka mutu suna tsaka da bikin maulidi sun fi duk wanda ya mutu yana tsaka da wani nau'i na saɓan Allah min kaba'ir zunubi wa azaimil asam. Duk wani zunubi da ka sani babba wanda ake saɓawa Allah da shi, to ka zare shi, bai kai bid'a muni wajen Allah ba. Abin da zai ƙetare bid'a shine shirka kawai. Abin da zai fi bid'a muni a wajen Allah shine shirka. Jama'a, ina so in bayyana muku cewa menene wai ya sa wannan lamarin da kuke gani yana faruwa, wai me ya ja ne? Wai me haƙiƙanin lamarin nan ne da yake gudana? Abin da ya faru shine, bayan sojojin Najeriya sun yi wannan kuskure na sakin waɗannan bama-bamai akan masu taron bikin maulidi bisa ga kuskure, domin suna tunanin 'yan ta'adda ne, suna ƙoƙarin yaƙi da 'yan ta'adda da suka addabi arewacin Najeriya, sai suka saki waɗannan bama-bamai akan dandazon 'yan maulidi. To bayan ya bayyana cewa sun yi kuskure, kuma ya bayyana cewa mutanen nan sun taru ne suna maulidi, ba taron dandazon 'yan ta'adda ba ne. Bayan ya bayyana, sai 'yan Tijjaniya, 'yan maulidi, sai suka yi ƙoƙari su yi amfani da wannan. Bayan an yi musu addu'a, an yi musu istighfari, an roƙi Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kankare zunubansu, sai suka yi ƙoƙarin su yi amfani da wannan dama wajen tsarkake bikin maulidi ɗin. Sai suka yi ƙoƙari su yi amfani da wannan dama wajen su tsarkake bikin maulidi. Suka yi ƙoƙarin yin amfani da wannan dama wajen nuna wa duniya cewa bikin maulidi wata ibada ce mai tsarki, wata ibada ce mai tsarki. Allah sai su ce Allah sarki, wasu bayin Allah suna cikin bautar Allah, suna cikin wata ibada, suna cikin ƙaunar manzon Allah, suna cikin kaza, suna cikin kaza, aka zo aka zuba musu bama-bamai. A amma abin da muke cewa, Allah sarki, wasu bayin Allah ajalinsu ya riske su, mutuwa ta zo musu, kwanakinsu sun ƙare, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Amma sun mutu suna aikata saɓan Allah, sun mutu suna tsaka da aikata saɓan Allah. Duk duniya fa ba wanda zai iya hana mu faɗin wannan maganar. Jama'a, kuna gane wannan yaran? Duk duniya babu wanda ya isa ya hana mu faɗin wannan maganar, domin addininmu ne. Constitution ɗin Najeriya bai hana kowa ya yi addininsa ba. Ina ba da muna fahimta. Abin nan ƙa'idoji na zamantakewa, na zaman tare, bai hana kowa ya yi addininsa kuma ya bayyana aƙidarsa ba. Ina fata muna fahimta. To da haka, wato duk abin da ake tunanin za a iya yin amfani da shi, duk abin da ake tunanin za a iya yin amfani da shi don a hana mu bayyana aƙidar mu da bayyana addinin mu, to ina bayyana wa al'ummar duniya cewa wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi hakan ba zai faru ba kuma ba zai yiwu ba. Ina fata muna fahimta. Idan za a yi amfani ne da 'yan siyasa, idan 'yan Tijjaniya za su yi amfani da 'yan siyasa ne wajen 'yan siyasa ɗin su yi musu hidima, su yi musu maganin ahalus sunna masu bayyana wa al'umma cewa ɗariƙa ba addini ba ne, Tijjaniya ba ta da alaƙa da musulunci. Idan suna ganin za su iya amfani da 'yan siyasa wajen yin wannan, To wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Ina ba da muna fahimta. Domin akwai wani abu da ya faru nan a Maiduguri. Akwai wani abu da ya faru nan a Maiduguri a wata jami'a, wata university. Wasu 'yan Tijjaniya sun zo sun taru a masallaci, sun shimfiɗa kyalle, suna salatul fatihi lima ughliqa. Sun taru wai za su yi wazifa, an shimfiɗa kyalle an zagaye, ana rangaji haka, wai ana salatul fatihi lima ughliqa. Shugaban jami'ar, wanda shugabancin jami'ar yake hannunsa, da ke ba ɗan Tijjaniya ba ne, bai yadda da wannan abin da suke yi ba, bai yadda addini ba ne, sai ya aiko ya ce a yi waje da su. Aka dinga ɗiban su kama kayan wanki ana jefawa wajen masallaci. Kaga menene wannan? Menene ya kawo wannan? Jama'a, me ya kawo wannan? Ku bani amsa. Shine an buɗe ƙofar za a yi amfani da shugabanni ko 'yan siyasa a cikin al'amuran addini. Duk wanda yake da fahimtarsa ta addini to zai yi amfani da 'yan siyasa wajen taimakon fahimtarsa. Ina fata muna fahimta. To in aka yi haka, idan za a yi amfani da 'yan siyasa wajen kowa ya taimaki aƙidarsa, kowa ya taimaki fahimtarsa, ya yi amfani da 'yan siyasar da suke tare da shi ko suke neman ƙuri'unsa, su masa alkawarin cewa za su taimaka wa bid'arsa, za su yaɗa masa shirkarsa, ko za su yaɗa masa aƙidarsa, za su taimake ta. Idan aka buɗe wannan ƙofar, to ina tabbatarwa 'yan Tijjaniya cewa lamarin ba wai abin nan zai zama kawai ya shafi Ahlus sunna ba ne ko bai wa Ahlus sunna daɗi ba. Ina ba da muna fahimta, ƙofofin za su buɗe ne duka ta ko'ina. Gashi nan ba a je ko'ina ba, kun ga abin da ya faru a Maiduguri ai. Ga abin da ya faru a Maiduguri, ba a je ko'ina ba. Gashi a Maiduguri kun gani ana ɗiban 'yan wazifa, 'yan Tijjaniya suna salatul fatiha, ana jifa da su wajen masallaci. Saboda me? Saboda a nan wurin ba su da wani shugaba, ba su da wani ɗan siyasa ɗan Tijjaniya wanda ya yarda da wannan bid'a tasu. Ina ba da muna fahimta. Da haka shugabanni da suke wannan wuri masu fahimta ta sunna da aƙida ta sunna za su sa a kwashi waɗannan mutane naku ai watsi da su. Tunda dai yanzu an buɗe ƙofar cewa 'yan siyasa su taimaki abin da suke ganin za su taimaka na aƙidu ko na fahimta ta addini. Wannan yana da fahimta ta addini, ya yi amfani da 'yan siyasa ya taimake ta. Wancan ma yana da wata fahimta ta addini, ya yi amfani da 'yan siyasa ya taimaki wannan fahimta tasa. To, ni godiyar da nake wa Allah subhanahu wa ta'ala shine abin da zai faru a jihar Kano insha Allahu ta'ala shine za a zo a shirya zama, gwamnati ta jihar Kano za ta shirya zama don a tattauna a kuma bayyana hujjoji da dalilai akan waɗannan maganganu guda uku. Maulidi bid'a ne, wanda ya mutu a wajen maulidi hal shin ya mutu wajen saɓan Allah? Sannan abu na uku, waɗanda suka mutu a wajen maulidi sun mutu wajen saɓan Allah. Sannan halil bid'atu sharrun min al ma'siya amil ma'siyatu sharrun min al bid'a? Waɗannan su ne topic ɗin da za a kawo malamai, za kuma a zauna a tattauna da littattafai da hujjoji da dalilai. Ina fata muna fahimta. Idan 'yan Tijjaniya suka yi nasara, idan 'yan Tijjaniya suka yi nasara suka tabbatar wa gwamnati cewa maulidi yana da gurbi a addinin musulunci, to kaga sai gwamnati ta kafa dokar hana sukan maulidi a faɗin jihar Kano. Sai a kafa doka a ce daga yau kada wanda ya sake sukan maulidi, domin an zo an tattauna, an yi munazara, an kawo hujjoji da dalilai, kuma 'yan maulidi su suka yi nasara. Idan muka yi nasara kuma muka tabbatarwa da gwamnati cewa maulidi bid'a ne, bai da alaka da addinin musulunci, muka tabbatarwa da gwamnati cewa bikin maulidi bid'a ce, ba ta da alaka da Allah ko manzansa, sannan duk wanda ya mutu a wajen bikin maulidi ya mutu wajen saɓan Allah, saɓan Allahn da ya fi duk wata kabira cikin kaba'irin zunubi muni a wajen Allah. Idan muka yi wannan nasara, To muna fatan gwamnati za ta kafa dokar hana maulidi a faɗin jihar Kano. Domin mun riga mun tabbatarwa da gwamnati cewa maulidi bid'a ne, wanda ya mutu wajen maulidi kuma ya mutu wajen saɓan Allah. Ina ba da muna fahimta, mun tabbatarwa da gwamnati wannan kuma wannan ya tabbata. Idan wannan ya tabbata, to muna sa rai gwamnati za ta kafa doka ta hana maulidi a faɗin jihar Kano, don ya tabbata cewa ba addini ba ne. Ba addini ba ne maulidi, babu hujja, babu dalili, bid'a ce ƙagaggiya a cikin addini. Kama yadda malamai suka faɗa, za mu ɗebo malaman malikiya, za mu ɗebo irin su Abu Ishaq Ibrahim ibn Musa Ash-Shatibi a cikin Al-Muwafaqat ko kuma Al-I'tisam. Za mu kawo inda malamai suka bayanin cewa bikin maulidi bid'a ne, bai da alaka da Allah ko manzansa ko addinin musulunci. Ina ba da muna fahimta. Za mu karanta maganganu daban-daban. Barin ɗan baku misali, mu ɗan yi highlighting ɗin wani ɓangare na dalilai da hujjoji da za mu zo da su idan gwamnatin jihar Kano ta shirya wannan zama da za ta shirya tsakaninmu da 'yan Tijjaniya 'yan maulidi. Bari mu ɗan yi musu highlighting na wani ɓangare na abin da za mu zo musu da su. Duk da cewa za mu zo musu ne bi junudin laƙibala lahum biha. Ina fata muna fahimta. Za mu zo musu da junudin laƙibala lahum biha. Amma bari mu ɗan yi musu highlighting na wani ɓangare na abin da za mu zo musu da shi na dalilai. Ina fata muna fahimta. Ina fata muna fahimta. Na farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wata'ala ya wato tabbatar da mu akan sunnarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mu'amala mai kaushi mai zafi gawa ga khawarij waɗanda 'yan bid'a ne. 'Yan bid'a ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi maganganu masu zafi akan khawarijawa. Manzo Allah ya ce la in adraktuhum la aqtulannahum qatla ad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da zai riski khawarijawa da zai kashe su irin kisan da Allah ya yi wa adawa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya umarci sahabbansa cewa idan khawarijawa suka bayyana, sahabbansa su yaƙe su kuma su gama da su kuma su kashe su. Shi yasa Aliyu ibn Abi Talib ya yaƙi khawarijawa da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ba da muna fahimta yawa musulmi. Amma duk wannan tsanani da manzon Allah ya yi wa khawarij, ya ce musu sharru qatla tahta adimis sama, ya ce faqtuluhum. Manzon Allah ya umarni ya ce a kashe su. Duk inda aka haɗu da su manzon Allah ya ce a kashe khawarijawa. Manzon Allah ya ce da zai haɗu da su shi ma zai yaƙe su. Amma kaga wannan ɗan bid'a kenan ba khawarije. Amma da aka kawo wani mutum wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kullun za a kawo shi ya sha giya. Kullun za a kawo wannan mutumin ya sha giya, kullun ya sha giya, ɗan giya ne. Kullun a kawo shi a yi masa bulala 40 ya sha giya, kullun a kawo shi a yi masa bulala ya sha giya. Wata rana da aka kawo shi sai wani daga cikin sahabbai ya ce la'anahullah ma aksara ma yu'ta bih. Sai wani daga cikin sahabbai ya ce kai, wannan mutum Allah ya tsine masa albarka, kullun sai an kawo shi ya sha giya, kullun a kawo shi ya sha giya a yi masa bulala, kuma gobe a sake dawowa da shi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji wannan mutum yana tsinuwa ga shi wannan mutum da ake kawowa ya sha giya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la takunu aunan lishaytani ala akhikum. Sai manzo Allah ya ce kada ku taimaka wa shedan akan dan uwanku, kada ku taimaka wa shedan akan dan uwanku, wato kada ku tsine masa albarka, ku yi masa addu'a. Manzo Allah ya tabbatar masa da ukhuwal imaniya. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni ai masa addu'a Allah ta'ala ya shirye shi ya daina shan wannan giya da yake yi. Manzo Allah ya hana a tsine masa, yayi umarni a ja shi a jika, ai masa addu'a ta alkhairi, a taimake shi ya samu damar tuba daga wannan saban Allah.
Amma a can fa, waɗancan khawarijawa fa, manzo Allah tsine musu yayi. Manzo Allah ya faɗi maganganu masu nauyi a kansu, masu zafi, da ke ‘yan bid'a ne. Amma mai saɓan Allah sai manzo Allah ya ce a tausasa masa, a tausasa, a ja shi a jika, a yi masa addu'a. To kaga dalili na farko da yake nuna bambanci tsakanin albid'a wal ma'asiya, wa in kanat al ma'siyatu min al kaba'ir, ko da wannan saɓan Allah yana cikin kaba'irul zunub, to ana so ne a tausasa wa mutum, a ja shi a jika. Amma shi ɗan bid'a, wato kun ga yanda ake zafafa masa ake yi, ba a ɗaga ƙafa ko kaɗan akan ‘yan bid'a bisa ga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ba na fahimta. Sannan ga maganganun malamai kuma daban-daban. Ga maganganun malamai daban-daban. Ibnul Qayyim alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, adda'u wad-dawa kenan. A shafi na 145 Ibnul Qayyim yake cewa walamma kanatil bid'ul mudillatu jahlan bi sifatillahi wa takdhiban bima akhbara bihi an nafsihi wa akhbara bihi anhu rasuluhu inadan wa jahlan kanat min akbaril kaba'iri wa in qasurat anil kufri wa kanat ahabba ila iblisa min kaba'iriz zunubi. Ibn al-Qayyim ya ce saboda su bid'o'i, bid'a a cikin addini abu ne da yake batar da mutane daga Allah, abu ne da yake sauke mutane daga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, abu ne da yake raba mutane da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, abu ne da yake kishiyantar sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace kanat, don haka bid'a ta kasance ahabba ila iblisa, ita tafi soyuwa zuwa ga iblis min kaba'iriz zunubi, sama da mutum ya aikata wani babban laifi cikin manya-manyan laifuka, kama sata ko zina ko shan giya ko abin nan, duk da wani zunubi, cin riba, duk wani babban zunubi da ka sani cikin manya-manyan zunubai, bid'a tana gaba da shi. Bid'a tana gaba da shi. Kanat ahabba ila iblisa min kaba'iriz zunubi, ita tafi soyuwa wajen iblis sama da sauran zunubai da ake saban Allah da su. Bid'a ita tafi soyuwa zuwa ga iblis. Iblis ya fi so kai bid'a sama da kai sabo. Ina fata muna fahimta. Wannan fa ba fa yana nuna cewa kuma wai saban wai abu ne mai sauƙi ba. Idan aka ce bid'a ta fi zina, bid'a ta fi shan giya, bid'a ta fi sata, bid'a ta fi cin riba, kada ka ɗauka cewa to kuma wai an sauƙaƙa maka waɗannan ayyukan, abubuwa ne masu sauƙi. A'a, ana nufin a nuna maka cewa duk munin waɗannan ayyuka da haɗarinsu ga bawa, amma bid'a ta fi su haɗari. Bid'a ta fi su haɗari. Ana muƙarana ne na haɗarinsu, ba wai ana sauƙaƙa maka waɗannan zunubai ba ne, ana nuna maka cewa masu sauƙi ne. Jama'a ku fahimci wannan. Ibn al-Qayyim ya ce kama qala ba'd salaf, ya ce kama yanda wasu magabata suke cewa al-bid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siya. Bid'a ita tafi soyuwa wajen iblis sama da ka aikata saban Allah, li'anna al-ma'siyata yutabu minha wal bid'atu la yutabu minha. Yace domin galibi saban Allah galibi akan samu damar tuba. Galibi masu zina, masu cin riba, masu kaza, masu kaza, masu shan giya, masu waye, galibi masu aikata saban Allah galibinsu Allah yakan datar da su zuwa ga su tuba. Fil ghalib, galibi masu saban Allah sukan tuba. Wani man kai masa wa'azi, ka tarar da shi yana aikata saban Allah, kai masa wa'azi ka ce na ka bari abin da kake saban Allah ne, sai ce to a taya mu da addu'a. Wani ma haka yake cewa. Sau nawa ne zaka samu mutum yana aikata fasikanci, yana aikata saban Allah, an kai masa wa'azi yayi kuka da hawayensa, ya ce ka taya shi da addu'a Allah ta'ala ya shirye shi. Kaga ai yana da yawa mutane sukan gane haɗarin zunubai da kansu, kuma har su roƙi a taya su addu'a don su tuba daga waɗannan laifuka ɗin. Yace li'annal ma'siyata yutabu minha wal bid'ata la yutabu minha. Amma ita bid'a zai wahala kaga ɗan bid'a wanda ya tuba.
Ya daina bid'a, ya fito ya ce ya daina. Ana tuba, ba ba a tuba ba. Ana tuba, alhamdulillah, babu laifi. Babu laifi, ana tuba. Ba a yin wata sai ɗan Tijjaniya ya kira mu daga wasu sassa na Afirka ya ce mana wallahi da yana Tijjaniya amma yanzu ya fita, ya tuba, ya daina. Ana tuba daga bid'a, babu laifi. Amma fil ghalibi abin da yafi yawa shine rashin tuba din. Abin da yafi yawa shine rashin tuba. Amma ana samun masu tuba daga bid'o'i sosai, ana samu, alhamdulillah. Ana samu. Wani ɗan Boko Haram ne ya kira mu a waya ya ce wallahi da yana da aƙidar Boko Haram, amma ya ji karatuttukan mu, ya ji duk mun farke masa shubuhohin da suke damunsa, yanzu ya fita daga Boko Haram. Wani ya kira ya ce da ɗan usulubi ne shi, ɗan abin nan, ɗan maja, amma wallahi karatuttukan nan da aka yi yanzu ya gane ƴan usulubi ɗin nan, wallahi ya gane ƴan iska ne, ya tuba ya daina. Wani ɗan Tijjaniya, wani ɗan Ƙadiriya. Muna da sautukan mutane da dama da suke bamu labarin cewa da suna rakiyar waɗannan bidi'o'i, amma sanadiyar karatuttuka da ake yi a watsa a social media, Allah ta'ala yana shiryar da mutane da yawa. Ana tuba daga bid'a, amma alghalibu abin da yafi yawa shine rashin tuba din. Sai Ibn al-Qayyim ya ce wal muznibu inna ma dararuhu ala nafsihi. Sannan shi wannan mai aikata saɓan Allah ɗin, mai shan giya ko mai zina, kansa yake cuta kawai. Duk wata wato cutarwa da ta wannan zunubi ya ƙunsa yana ƙarewa ne akan shi wannan mai aikata zunubin. Wa ammal mubtadi, amma kaga shi ɗan bid'a, fa dararuhu ala naw, shi gabaki ɗaya zai jawo mutane bala'i ne. Wa fitnatul mubtadi fi asli din. Sannan shi ɗan bid'a fitinarsa, abin da ya same shi ya shafi asalin addininsa ne, yana faɗa ne da shahadatu anna Muhammadar Rasulullah. Ka gane? Saɓanin mai shan giya ko mai shan taba ko abinan ko mazinaci ko mai cin riba, ba za ka ce yana faɗa da shahadatu anna Muhammadar Rasulullah ba. Amma shi ɗan bid'a bai gama gamsuwa cewa Annabi Muhammadu manzan Allah bane sallallahu alaihi wasallam. Shine matsalar ɗan bid'a. Duk ɗan bid'a bai gama shaidawa cewa Annabi Muhammadu manzan Allah bane. Ko gane jama'a? Har yanzu shi bai gama shahada ba fa ɗan bid'a. Ɗan bid'a bai gama shaidawa cewa Annabi Muhammadu manzan Allah bane. Dan da ya yadda ya gama gamsuwa cewa Annabi Muhammadu manzan Allah ne, fala ya'budullaha illa bima shar'a Muhammadun. Da ba za ku ga yana bautar Allah ba sai abinda manzan Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama. Da kuka ga yana bid'a, wannan ya nuna cewa har yanzu bai gama gamsuwa cewa Annabi Muhammadu manzan Allah bane sallallahu alaihi wasallama. Yace wa fitnatul muznib fi shahwa. Shi kuma mai saban Allah fitinarsa sha'awa ce. Fitna shahwa, sha'awa ce, ko dai sha'awa ta shahwatul mal ko shahwatul batn ko shahwatul farj, duk da wasu nau'uka na sha'awa su suke afka mutum cikin saban Allah. Yace wal mubtadi'u, shi kuma dan bid'a, qad qa'ada lin-nasi ala siratillahi al-mustaqim yasudduhum anhu. Dan bid'a ya tare wa mutane hanya zuwa ga Allah, yana sauke su daga fahimtar addinin Allah, yana sauke su daga riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wal muznibu laysa kadhalika. Amma mai saban Allah ba za ka ce wai yana tara mutane, yana sauke su daga sunnar Manzon Allah, yana sauke su daga fahimtar addini ba. Yace wal mubtadi'u qadihun fi awsafir rabbi wa kamalihi. Dan bid'a yana sukan siffofin Allah da sunayen Allah. Yace wal muznibu laysa kadhalika. Mai aikata sabo shi kuma ba haka bane. Yace wal mubtadi'u yaqta'u 'ala an-nasi tariq al-akhirah. Dan bid'a yana rusa wa mutane hanyar da za ta sa su rabauta a lahira. Yace wal asi bati'us sayri bi sababi dhunubihi. Shi kuma mai saban Allah sai dai kace bati'us sayri, ya samu wani abu da zai ja masa jinkiri da rashin sauri zuwa ga yaddar Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga ko iya nan aka tsaya, iya abubuwan nan da Ibn al-Qayyim ya kawo a nan shafi na 145 cikin Adda'u wad-Dawa, Kaga ai sun isa su tabbatar maka cewa albid'atu sharrun min al-ma'siya. Albid'atu sharrun min al-ma'siya. Sun isa su nuna maka haka. Na faɗa jama'a cewa abinda mutanen nan suka so su yi shine sun so su yi amfani da wannan abu da ya faru su tsarkake bikin maulidi, su mai da shi sunna, su mai da shi aikin alkhairi. Shine abin da suka so su yi. Sun so bayan sun ce mutanen nan Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, sannan a ce kuma sun mutu suna bautar Allah, sun mutu cikin wata ibada mai tsarki, Allah ta'ala ya zaɓe su, sun mutu suna maulidi. Sai maulidi ya zama wata ibada ce mai tsarki, ibada ce mai girma. Sun so su yi haka, kuma 'yan maja su ma sun so su taimaka musu a yi haka ɗin. 'Yan maja su ma sun so su taimaka musu su yi amfani da wannan dama ta wannan abu da ya faru wajen tsarkake bid'ar maulidi da kuma nuna cewa ibada ce mai girma da yaɗa ta da ƙara yaɗa ta a cikin al'umma. Domin wanda ya mutu a wajen maulidi an ce ya mutu wajen bautar Allah, ya mutu wajen ibada mai tsarki, ya mutu wajen wani aikin alkhairi mai girma. Kaga an samu damar tsarkake bid'ar maulidi da ƙara yaɗa ta a cikin al'umma. ‘Yan maja, ‘yan usulubi sun so su taimaka wa ‘yan ɗariƙa a yi wannan aiki. Sun so su taimaka wa ‘yan ɗariƙa a yi wannan aiki. Mu ne kawai muka zame musu matsala. Mu ne muka zame musu matsala, shi yasa kuka ga suna ta surfa mana a shari'a ai. Shi ne ai a shariyar da suke ta surfa mana ta uwa ta uba. Saboda mun zo mun zame musu matsala. Mun hana a yi haɗin baki a tsarkake bid'ar maulidi, a nuna cewa aikin alkhairi ne, a sake yaɗa ta a cikin al'umma. Ana ƙoƙarin yin haɗin baki tsakanin 'yan maja da 'yan ɗariƙa a tsarkake bid'ar maulidi, a nuna cewa wanda ya mutu a wajen ya yi wata mutuwa ta alkhairi, wanda ya mutu a wajen maulidi ya mutu wajen wata ibada mai girma, wajen wata ibada mai tsarki. Sai muka fito muka tarwatsa wannan tsari nasu. Da haka kada kai mamaki in ka ji suna ta surfa mana ashar ta uwa ta uba. Kada ka yi mamaki in ka ji suna ta wato ruso ta maguzawa suna mana. Takaici ne, takaici ne, takaici ne, mun haɗa musu takaici. Saboda suna ganin an samu damar tsarkake bid'ar maulidi, an samu damar da za a yaɗa maulidi a cikin al'umma, sai muka zo muka hana. To shi ne suke ta surfa mana a shari'a saboda takaici da suka sha. Ina fata muna fahimta jama'a. Shi ne suke ta surfa a shari'a suna zagi, domin mun zame musu matsala. An gama haɗa baki tsakanin 'yan Ƙadiriya, 'yan Tijjaniya, 'yan maja. An gama haɗa baki za a tsarkake maulidi a yaɗa shi a cikin al'umma, a nuna aikin alkhairi ne. Muka ce ƙarya ne wallahi. Muka ce ƙarya ne, ba uban da ya isa. Muka ce maulidi bid'a ne, mutanen dai Allah ya ji kansu. Waɗanda suka mutu a wurin dai Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Amma ba uban da ya isa ya tsarkake bid'ar maulidi ya ce wai wanda ya mutu wajen maulidi ya yi shahada, ƙarya ne, ba uban da ya isa, ba a yi shi ba. Ina ba da muna fahimta. To wannan shi ya ba su takaici fa, suke ta ziga wawaye suna zagin ma social media. Wannan ya ba su takaici, suka dinga ziga wawaye ana surfa a shari'a ana zage-zage. To wannan ba zai cutar da mu komai ba. Wasabru alal azafihi. Mun sani cewa dama Allah kuma ya ce kul abin nan Allah subhanahu wataala ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Da haka dole idan sun yi mana wannan za mu yi haƙuri. Muna fata Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan sunna, Allah ta'ala ya ƙara mana taufiki, Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.